Tun ina ƙarami ni ina da irin, kama a ce irin ra'ayi na ƙere-ƙeren abubuwa daban-daban, irin ƙera su motoci, su kayan wasa dai haka dai tun muna yara. To abin da ya ja hankali na kenan, na ce to bari zan gwada in gani idan jirgi mai yiwuwa ne. Kuma da haka sai Allah ya ba da sa'a. Sunana dai Murtala Abdulrahman, kuma shekaru na 22. Saboda haka na fara ƙera jirage tun lokacin ina SS2, kuma na yi graduating 2016, kaga tun 2015 kenan nake ƙera jirage. Kuma jirage na gaskiya ban iya ce ma ga adadin su ba, saboda irin ina yi ne, in na yi na ga wani sabon design haka zan kwaikwaye shi ko wani abu, ko zan ƙirƙiri ina dismantling ɗin shi, irin ina warware shi ko in kyautar da shi in yi wani. Gaskiya ban san guda nawa bane. Irin dai mutane suna ta cewa ba zai yiwu ba, wasu suna ganin zai yiwu, wasu suna ganin wanda suke cewa ba zai yiwu ba gaskiya sun fi yawa ma. Na samu ƙarfin gwiwa ne daga wajen iyayena, mahaifiyata da mahaifina. Sun bani ƙarfin gwiwa na irin duk abin da na irin na nema, ko da bani da kuɗi, tunda lokacin karatu nake ba aiki nake ba, za su bani ko da nawa nake buƙata akan in sai abin da nake buƙata na yin aiki. Eh, gaskiya dai jirgi na farko da na fara yi ba wai na siya abin ba ne, saboda irin dai irin a cikin tarkacen irin kayan wasan yaran nan ne dai na cire wani remote ɗin mota haka wanda tazarar shi bayi da waya, wireless ne, da shi na fara. To daga baya da na yi bincike akan abin irin sai na ji ashe akwai ma irin transmitter da mutum zai yi amfani da shi da receiver wanda zai iya samun communication mai tsawo, irin range kenan. Ina amfani da irin soso wanda aka fi sani da biredin kaji a Hausance. Soson nan da an siya sababbin abubuwa yake zuwa a ciki, sai kuma irin kayan wuta, electronics da ake sakawa, abubuwan da suke jan su control surfaces din, sai motor take jan shi zuwa sama, sai control gashi remote control wanda shi ma siyan shi ake. Gaskiya yana iya kai kamar kilomita 2, amma dai saboda irin idan ya yi nisa sosai mutum ba zai gan shi saboda da ido nake amfani, visual kenan, bana wuce irin mita 800 haka, 600. Na yi hatsari ba adadi, ko a filin nan ma ya ci min jirage ba adadi. Kuma lokacin da ina koya, ƙalubale kenan da na fuskanta na lokacin da na gama kera jirgin, sai nake tunanin kamar in ka gama kera jirgi da ka tashi da ka bashi wuta ko zai tashi ne ko wani abu, ashe ba haka ba ne abun. Kana buƙatar irin kai training akan yadda ake tayar da shi. To gaskiya kalubalen da samu kenan, dan na fasa jirage gaskiya ba adadi a lokacin. Ko da na karaya sai iyaye na su bani ƙarfin gwiwa, saboda tabbas na kashe kuɗi sosai akan harkar. Irin a ƙara min ƙarfin gwiwa akan komai, irin rayuwa haka take, ba wani abin da za ka yi irin da sauƙi, irin dole da is failure a ciki. Jirgi ɗaya a iya kashe mai kaman 200,000 haka. Ba saiwa nake ba, saboda dai kawai irin tun da ina da passion ɗin abin a raina, ina son abin, gaskiya bana siyarwa, kawai dai ina yi ne kuma in ta caccanjawa zuwa wani kala zuwa wani kala. Abin da ya ji hankali na kawai saboda yadda na ga ina haɗa jiragen da abubuwa, to sai na ce to wannan dai dole sai dai aikin jirgi ya kamace ni. Haka ma mahaifina ya ce da mahaifiyata suka ce inda so samu ne irin ɓangaren jirage su ya kamace ni da shi. Shine abin da ya kawo ni nan aviation school. Gaskiya na samu ƙwarewa ba ta wasa ba, tunda da ina yi ne based on my own experience 100% kenan, amma yanzu saboda irin mun shiga cikin littattafai da abubuwa mun karanta, mun ga asalin da design yake da komai da komai, gaskiya yanzu ina yin jirgi fiye da da sosai, ba ma haɗi. Eh, ina nakan je in tuntuɓi malamai na idan wani abu ya shige min duhu game ga harkar. Eh, suna bani ƙarfin gwiwa ta koya min abu har sai na gane gaskiya, dan ina da matsala duk wanda na same shi ko da a hanya ne zai iya bakin ƙoƙarin saboda ya ga ya tallafa min na fahimci wannan abun. In na gama makaranta, gaskiya abu na farko idan da son samu ne ina son in haɗa jirgi na na kaina saboda in cimma burin rayuwa na da nake da shi. Ina gaskiya ina da sha'awar in ga na je ƙasar waje, irin kamfanonuwa da ake ƙera jirage, saboda in ga yadda irin shiga da fitansu, in ga yadda suke ƙera sarrafa kayayyakin su irin na zamani, technology na yanzu, saboda komai ya canja, in gani saboda in samu ƙarfin gwiwa da kuma dama ni ma in fa samu in ƙera nawa. Nan gaba ina da sha'awar in ƙera jirgin da zan shiga, in so samu ne ma a ce irin passenger aircraft wanda zai kwashi mutane. Ina da wannan sha'awar sosai a raina. Gaskiya ƙalubale kayan aiki babba kenan, kayan aiki da kuɗin siyan su, shi ma wannan ƙalubale ne babba, saboda irin suna da tsadan kayan aikin shi. Inda kana so ka yi abu wanda za a gani ya ja hankalin mutane, to kana buƙatar kuɗi wanda za a ce za ka yi shi ya fita, duk wanda ya gan shi ya gane cewa eh lalle wannan abin ya fita. To kuma in dai za ka yi design ɗin shi a haka, kana buƙatar kayan aiki da kuɗi. Nan gaba ina da fatan, ina da kuma sha'awar in ga Najeriya ta buɗe kamfani da za a ce mu ma muna ƙera jirage.